Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Assalamu alaikum. Ranki shi daɗe. To mu Allah zai mana fita. Da fatan dai babu wani abin da yake da buƙata. Wai abin nan tun jiya ba nake baki haƙuri. Wannan wani irin abu ne. Duk laifi dai da miki in kwana ina baki haƙuri, ai kamata ki yi haƙuri. Ba ni da alaƙa da yarinyar nan, na faɗa miki. Babu wata alaƙa. Menene kuma na wani ɓaɓɓata rai ki riga wani ciccin magani? Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Abin da ya faru ai ya riga ya faru. Kuma ya riga ya wuce.
To madalla.
Ga shi ka ai ka sha wanka abunka. Yanzu dai sai ka tabbatar in za ka wuce ka bi ta ƙofar gidan su yarinyar. Tunda na san yanzu ta nan kake bi za ka wuce.
Kai, ya lillahi.
Saboda ta ga kayi wanka kayi kyau. Na san ita kai wannan kwalliyar ba ni ba.
To yanzu a gida ɗaya muka kwana da ita ba gashi yanzu na buɗe ba, in kwalliya ne ba ke ne ba gashi ki kalla. Duk dai wacce za ta kalla ai a bayan ki take, sai dai kika kalla kafin ta gani. Menene abin tashin hankali?
Shin ma me na sa babbar riga don girman Allah? Na me ya sa babbar riga za ka fita? A ka je ka nuna wa 'yan mata cewar ai kai yanzu a shirye kake, aure kake nema ko?
Kin dai san yau Juma'a. Na kuma faɗa miki abokina Ibrahim za a yi auren ƙanwarsa, ya gayyace ni. In aka gama sallar Juma'a za a ɗaura aure. Menene laifi dan na yi shiga ranar Juma'a dai na sa babbar riga dan wazan sa?
Ka dai sa saboda budurwarka ta nan layin ta gani.
Ya lalla.
A yanzu ta nan ka koma.
To wai me a babbar riga, akan babbar riga ne ke ta wannan magana? Akan babbar riga ne?
Da kana sa ta ne in za ka fita in ba kawai sani bai da iya irin naka ba ya da babbar riga kake fita daga gidan nan. Ha.
Cire wannan babbar rigan shi kenan, cire wannan babbar rigan zai ka zaman lafiya ai ko?
Kai kenan ba ka son zaman lafiya.
To ranki shi daɗe gashi. Babbar riga dai tunda ba kya so na fahimci kamar damun ki yake yi. Ai shi zaman lafiya in ji Bahaushe ya fi zama ɗan sarki. Ni na fita zan tafi sallar Juma'a sai na dawo.
A da lafiya. Kawai ka ɗauki babbar riga ka buga wani. Kai. Sai ina da ɗaurin aure. Kullum ɗaurin aure, kullum. Ha.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai saɓanin haka.
Zaman aure.
Yawwa. Assalamu alaikum. Ina ya gida? Ya girma? To masha Allah. Ai innar mu ɗazu na kira wani ce to ba kya kusa da waya, kin jefar da waya a wani waje kenan. Na kira kusan miss call 4 ko 5. Eh wallahi. A lafiya kalau wallahi, lafiya kalau innar mu.
Wallahi inna, wato wani abu ne yake damuna, nace bari in kira ki mu tattauna. Da Allah inna mun ba za a iya samo mai irin yar aiki ɗin nan bauta to ta daga kama wa Humaira. Wallahi ina shan wahala innar mu. Eh, a nemo yar aiki kawai ta zo, ko da bayan ta haihu ne ta tafi shikenan, ko ma dai haka. Eh, amma da Allah a nemo ta. Wacce to ta riga taya ta irin siye-siye da aikace-aikacen gida. Na gaji wallahi inna. Wallahi na gaji. To shikenan. Eh, ai inna ko yar gidan wa fa ni ban da matsala yanzu. Eh, ko wace ce in dai kawai dai iyayen sun yarda ta zo kawai ta taya ta. To shikenan. To shikenan, idan kin kira wan sai in ko an jima sai mu yi waya sai in ji ya kuka karki. Eh, insha Allah. To shikenan innar mu, nagode. Allah ya saka da alkhairi. To shikenan. Eh, za a yi hakan Allah ya yarda. Nagode. Yawwa. Ba ka matsala.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
To, Humaira, da yarinya na kawo. Insha Allah ba matsala.
Shikenan.
Saboda yanayin da kike ciki ina tausayawa. Abin ya dame ni da shi na tafi a raina. Yar ƙanwata ce. Ba wani damuwa, kar ki ji komai. Daidai abin da za ta iya miki, duk ki kwatanta mata abin da kike so. Girki ba irin wanda bata iya ba ta iya. Eh, wanda kika ga ba za ta gane ba ke kuma kar ki ji nauyi sai ki tambaye ta. Ta kwatanta miki yadda za a yi, kin ji ko? Sunanta Halimatu Sadiya. Ga ta nan na kawo miki ita. Ku zauna, kin ji ko? Kin gaishe ta? Daga nan har cikin ki ya kwari ko ma in kin haihu. Ko ba haka ba ne? Na ga Sule har yanzu bai dawo ba, na kai na daɗe a gidan nan, na ga tun 5 na zo. Amma yanzu gashi har wajen 8 bai zo ba. Dama yana kai haka kuma yanzu.
Dama ina so za mu yi magana, dama ina da ɗan ƙorafi.
Ƙorafi a to tashi ki kai Halimatu ki nuna mata inda za ta kwanta a ɗakinta. Ɗauki ɗauki jaka. Yawwa. Kin dawo?
Wallahi inna kinga gaba ɗaya Sule ya canja hali. Gaba ɗaya tun da batun cikin nan ya fara ya koyi bibiyar mata, yau wannan macen gobe wannan macen, gaba ɗaya yanzu bibiyar mata yake yi. Ya canja hali, ya daina zaman gida, magaribar duniya na yi to ya tafi zance, ya bar cikin gida gaba ɗaya.
Abba Humaira, mata kuma ko ta wani irin bin mata ko ta ina?
Ni ban san ya zan mishi ba wallahi gaba ɗaya.
Kin tabbatar kuwa?
Wallahi na tabbatar ina yanzu nan fa maƙotan mu daga na ji ƙanshin abinci sai na ce ina ɗan so a samo mun. Aka kawo min abincin, daga zuwa ya ga yarinyar gidan yanzu ya tare cin yake zama gaba ɗaya kullum duk yanzu har turo ta yake ta kawo min abinci ma.
Kuma
saboda cin mutunci.
Kawai daga jin ƙanshin abinci je ya je samo miki shike ne ya tare musu a can ɗin buni buni yana can.
Ai duk yan unguwa sun shaida magariba na yi motarsa ta tafi ƙofar gidansu ya je ya tsaya a can.
Subhanallah, silan haka i zama kuma.
Wallahi ina cikin tashin hankali Allah. Ina cikin tashin hankali wani lokacin sai in ciki na kamar zai bare.
Ka ci ƙara furta wannan mugun kalami. Kan ƙara ji. Wani irin kamar ciki zai zube. Haba Humaira. Me ya zafi daga ɗan ƙanƙanin abu? Abin da baki tabbatar ba ma kila mutane ne suke gaya miki ba gaskiya ba ne. In ma ko ma me da in dai Sule ne zan taka mishi burki tunda ba gidan mahaifinsa ba ne ba kuma gidana ba ne, ba shi da alaka, ba gidan ƴan uwansa ba ne. Kan ƙara jin irin wannan kalami, ki kwantar da hankalinki, ki ko ma me ya zo miki ya zo zai dame ki, ki cire shi a ranki, ki zauna lafiya lau, abin da ke cikin ki zauna lafiya lau, kar ki rinka kawo ɓacin rai da damuwa a cikin ranki, dan yana shafa kai shafa abin da ke cikin ka. To ba na son jin wannan kalamai. In dai Sule ne ki kwantar da hankalinki an gama.
Wannan abin ne akwai tashin hankali wallahi.
Amma in kika maza ki bari.
Da Allah Humaira kan ƙara jin kai ƙara jin wani damuwa. Kar ki damu. Ai ita mai ciki musamman ƙarami ai ba a san abin da zai shiga tashin za a shiga tashin hankali.
Ba yadda zan yi da shi.
Da kin ji damuwa ki rinka kauda ido akan abin da duk kika gani, kin ji ko?
Inna baya zaman gida. Sai dai ban san ma ya zan yi da rai ba.
Ki haƙuri na ce miki ki kwantar da hankali, kin ji ko? Amma kar ki ƙara faɗa waki cika maki bari in asha subhanallahi kan ƙara jin wannan mugun kalami a bakin kin ji ko? Dan Allah, da Allah. Yawwa da Allah. Ki kwantar da hankali kin ji ko? Zan masa magana, zan taka abin burki. In Allah ya zaki ji shiru. Kin ji ko? Yawwa. Je ki.
Na an gode.
Yawwa kan ƙara ji. Subhanallahi. Kai sai ba komai.
Bari in kawo miki ko tea ne ki sha inna.
To ku shirka abinci ba?
Nan kicin ɗin ne yanzu baya.
To ba komai ga ta ki samu je ki nuna mata duk komai za ta yi miki.
To shikenan inna.
Eh, a ɗora ma girkin dan abin da za a yi girka.
To shikenan. Ta.
Subhanallah.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ah, amma alaika salam.
Ina? Ayyo Allah, ya gida?
Lafiya lau Sule.
Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Ya mutanen gida kuma?
Lafiya ƙalau, mun same ku lafiya.
Ai na alhamdulillah na ji daɗi. Ashe 'yar gidan Baba Amina wannan
Eh mana, yar gidan Baba Amina ce.
Halima ko?
Eh, sannan ta Halima.
Allah.
Wallahi.
Kai na ji daɗi inna. Na ji daɗi. Wallahi da kika san na ihu da na ga yarinya na saboda murna. Yanzu kin ga hankali na a kwance. Zan fita in yi sabgogi na, Humaira tana da wacce za ta tsaya ta taimaka mata da wasu abubuwa. Na gaji wallahi.
To ai yarinya ce ta ban tausayi wannan zuwan nan da na yi. Ina ganin duk ta yi amin aiki ba ta iya yi. Sai na ce to bari ka gani dai yarinyar nan abin da zan yi kawai, sai na je na ce da Amina ba ni yarinyar nan tafi da ita. Ta ce haba aikin isa da ita. To duk ka zo da kama kama na ji mun wuce wannan. Yanzu dan Allah dan Annabi Sule fi sabilillahi ka fita ka bar yar mutane tun safe har sai yanzu ka dawo. Yarinyar nan kaga halin take ciki ba lafiya ne da ita ba. Ita kaɗai a cikin gida. Ta ci bata ci ba, ba wanda zai taimaka mata i kaza ko ci kaza ko sha kaza. Da na sani ma in bar uwarta ta tafi da ita. Dama dan ka dan tari kariri ta ne ka rinka dan wannan ɗinta ta rairaya ta tunda shi take buƙata yanzu. To ashe bai yi amfani ba.
Innata. Wallahi wannan yarinya Humaira ba ta tashi tashi na da daddare sai ƙarfe 1 na ajiye kaina zan kwanta bayan na gama mata bauta tun da na shigo gidan bauta nake mata. Ɗauko min kaza, yi min kaza, a'a kaza ƙafana na ciwo ya kumbura danna min ya duk sai na gama wannan. Na zo zan aje kai in kwanta na ɗan fara bacci ya fara ɗauka na sai ta tasa. In na ce me ya faru sai ta ce min ita fa ba ta jin bacci. Sai in ce to ki ƙyale tunda na gama miki aiki ni na ɗan samu na ɗan huta. Na fita nema tun safe. Kawai yarinyar nan sai ta tada rigima ta ce wai ita bata yi bacci ba ni sai in yi bacci mu na koyi mugun hali haka zan zauna. Ba zan samu nutsuwa ba, ba zan kwanta ba sai wajen ƙarfe 4 na asuba wata rana sai in tarar da ita ta yage baki tana ta war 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 tana wani ita ta yi bacci. Tukunna fa zan samu in haƙura na je ne sallan asubahi. Idan na dawo duk inda aka ce ƙarfe 5, 6, 7, 8 ka tashi baccin ba daɗi yake ba da safe. To fa haka zan shirya na ƙara tafiya ofis. Yau sa'ad da aka ci na gama sallar la'asar na zo na ɗan zauna a kujera a ofis kawai da nan kishingiɗa sai bacci ya ɗauke ni. Yaron ofis ɗina da ya shigo yadda yake faɗan zai tashin sai ga baccin da nake bacci ne na gajiya. Bai tasan ba sai wajen sallan isha'i za shiga sallan isha ya tasan. Ya ce ranka shi da baka yi sallan magariba ba gashi sallan isha za a yi. Tukunna fa na tashi na yi sallan magariba ne maza na je na samu jam'in isha. Tukun fa na dawo gida ai ba wai kawai wani gurin na tafi wallahi bacci ne inna.
To na ji. To shi sa ka koma ka tare a gidan daga roƙo abinci ka koma ka tare musu a gida.
Kamar
Haka ce yanzu ka zama mai kula-kulan ƴan mata kai kenan kula waccan kula waccan kai kenan kula wannan kula wannan kula wannan. Ka tare a gidan tace in ka ɗau mota kana can ƙofar gidansu idan ma abin suka dafa na wannan na abu ita yarinya kake aikowa kai kana can kana tsaye kana jira ta zo ta kawo mata.
To inna kin san me na fahimta? An ce dama ciki yana zuwa da wasu abubuwa kamar yadda kika faɗa. To wallahi na Humaira ya haɗa mata da ƙarya da sharri duk ya tattaru bayan matsalolin take da shi. Yarinya ce fa da muka je muka roƙi abinci a gidansu.
Shi kenan dan ta ɗauko ta dafa wainar fulawa ta kawo mata bana nan, da ma yarinyar ta kira ni zan ce kar ta ji. Saboda ina abokina Musa da muke zuwa gurin ki zade da shi.
Na san shi sosai ba.
To yarsa ce sai suka ƙaura suka zo anguwan nan. Ita ma yar bata san nan ne gidana ba. Saboda haka Humaira sai ta ji ƙanshin abinci a gidansu, na zagaya zan karɓi abinci, ana baki labari kwanaki.
Sai ka gani eh.
Sai na ga ashe ƴar yar Musa ce yarinyar.
Ayya eh.
Na zo na kawo mata dambu tana ci, sai nake bata labarin ai yarinyar ma sun taɓa ɗan samun cece kuce. Humaira ta same ta a gaban motata, na je bikin Musa kwanaki ba na faɗa miki to auren da ai yarinyar aka samu a gaban mota na kai za ta kai ni gidan amaryar zan kai su.
Na sani eh mana. Shine.
Humaira ta ganta ce ta fice daga gaban mota, ashe sun kulla daga nan yarinyar na kawowa wanda ta ce ai dama budurwa ce san ake a bani mace shi yasa nake zagayawa. Shine fa rigimar. Wata ke cewa wai na zagaya ina kula kulan mata, wani matan na kula, yaushe nake da lokacin zuwa kula mata.
To yanzu abin da nake so da kai, tunda abu ya zama haka, duk a daina. Ah, duk a daina. In kun haɗu ba a ce za a daina gaisa gaba ɗaya ba tunda dai musulmi ne, amma dai a tsayatar nan gaba ka daure da yanzu ka lallaɓa ta wani yarinya har ta rabu da cikin nan lafiya lau. Dan har gaya min take wai kamar teɓarin abin yana min. Na ce ina lillahi wa inna ilaihi Allah ki rufa mana asiri.
Barga ne. Barga. Rabu da ita inna, barga ne ya zubar. Ki ce mata ya zuban.
Sai ka ji wani ka tobara. To ni sai in zama ni sai in faɗi wannan dan Allah ka bari. Ka ririta ta. Ka taimaka har Allah ya raba su lafiya lau. Ba a so ana ɓata mai ciki rai. Ya zan faɗa mata haka ya za a ce ya zube.
To ai inna tana
To ni ina so ni dai ka lallaɓa ta.
a ni ma inna ina so, amma burga ce kawai ta yi ne saboda drama fa take miki. Wannan yarinyar da za ta shiga harkar wasan kwaikwayo sai ta goge sama da duk ragowar matar da ake kallo saboda shirye-shirye da wannan ɗin. Yanzu ni za ta samu ta faɗa miki wai ina kula kulan mata.
To ka daina. Ni dai ka bari saboda ni so nake in ga ƴaƴayenka da yawa. Insha Allah haka nake fata. Ka bari.
Na
Lallaɓa ta yanzu ka ga da na sani sai in bar uwarta ta ɗauke ta akan kai za ka dinga ɗan kula da ita. Na san dole akwai zuwa ga su amma in ka fita ka gama abin da kake ko da da rana ne ma wata ran ai za ka ɗan leƙo. To sauƙin ta yanzu na tausaya ga yarinya nan na kawo. Na ce duk abinci da su meme ta rinƙa yi.
ai na ji daɗi. Yanzu ko babu komai ta sakan min wannan na samu na riga fita ni ma ina shiga cikin mutane. Ba in tare kamar
Eh to amma duk da haka dai to ka ba a hankali duk da haka. Duk da haka ka ba a hankali.
inna ita ba ta son ta ganni a gidan nan ne. In dai za ta buɗe ido ta ganni ina zaune to wallahi sai ta jaji kuma wani masifar da sai na sha wahala ranar. Ai ita kawai ba ta son ta ganni ne.
To ka yi haƙuri dai, ka yi haƙuri.
To yayi na yi ba damuwa.
To shi ne dai.
Za a kiyaye gaban Allah ya.
Yawwa haka ya kamata.
Za a kiyaye. Za a kiyaye insha Allah.
Dan Allah.
Yanzu to amma dai wannan din sai ta haihu za ta koma ko?
Eh na gaya mata na ce idan ya in kin ji ƙwari in kin ga ba kya buƙata za ki iya komai za a iya tafiya da ita amma in har ma sai ta haihu.
Eh. Yau alhamdulillah.
Na gaya mata ta zauna har sai ta haihu kuma.
Alhamdulillah. Ni aka yi wannan abu.
Wallahi na ce za ta iya zama har sai ta haihu.
Ni aka yi wannan abu. To ai haka ake so.
Ba komai dama mun riga mun yi magana da ita Amina. Na ce kar ki damu tunda ba makaranta take zuwa ba ta gama makaranta.
Eh. Gaskiya ne.
Yauwa kar ki damu ku damu da wanta ce haba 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 yaya. Ai in ca kika ma kin tafi da ita gaba ɗaya auren da ita zaki can ni me zan ce menene nawa.
Gaskiya ne. Ai ni suka taimakawa. Zan samu bacci kwanan nan.
To dai kan ji kan gani.
A ba damuwa insha Allah an kiyaye ba.
A to a to.
An kiyaye inna.
To shikenan Allah ya tsare Allah ya rufa.
An kiyaye bari in je in ci abinci.
To ka je ka ci abinci ka huta.
Wallahi yunwa nake ji bari in je in ci.
Yauwa.
Na ga yarinyar ta ɗan dafa tuwo. Zan samu na ɗiba.
Yauwa ai dama haka na ce.
Yau Allah ya ce tan. Wallahi.
Kai Sule Sule rigiman Sule. Na kyauta.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Sadiya! Sadiya! Kiran mutum kamar kunnen shi ya sa wani abu. Sadiya!
Na'am, kamar kina ko anti?
Ban sani ba. Ta kiran ki kamar kin sa abu kin toshe kunnen ki.
Wallahi ina ciki ban ji ki ba.
Bai kamar kiran ki nake, ke fi suka sa kunnen ki ko?
Na cire.
Ya cika min ruwa. Mai sanyi.
Okay.
Mai sanyi.
To, gashi anti.
Ba mu da fiyota a gidan nan.
Babu fiyota kwata-kwata.
Ko a kicin babu.
Babu fiyota kwata-kwata.
Ina yaya?
Yana ciki.
Yaya!
Yaya! Gaba ɗaya sai kun kashe ni a gidan nan. Kira ɗaya baya muku ke. Yaya! Yaya!
Me haka ne? A menene kike ta kwalla miki kira haka kamar tashin duniya, me ya faru? Wani matsala aka samu ne ko?
Fiye wata nake so.
To ke Sadiya ba ta fiye wutan mana.
A'a, fiye wata na leda fa nake nufi ba. Asalin fiye wata na leda wanda ake sayarwa.
Fiye wuta na leda. Mu muna amfani da fiye wuta na leda a gidan nan ne.
Ya shi nake son sha, na gaji da wannan ruwan. Dan Allah mutum yana so ya ɗan ji sauyi a cikin sa, ni ban na son wannan.
To me bambancin ruwa ne ruwan leda da wannan ruwan da yake hannun Sadiya? Ina jin wannan ma yafi kyau. Bambancin roba ne, ba dai ruwa ke so ba, ki zuba mata a kofi sai ki kama ta sha.
Ya ba mu taɓa yi ba, amma ni shi nake so ya dan girman Allah ka taimaka min, dan Allah ka je ka siyo min.
Shi kike so? To a ina za a samu pure water by this time around?
Kanti mana.
Kin ga ke yanzu kin tashi da wannan rigima. Me wani bambancin ruwan roba da ruwan wannan ruwan gora da ruwan roba da ruwan leda?
Can in aka zagaya baya akwai, dan Allah.
To yanzu ni ina aiki so ke in bari in je in siyo?
Yayi dan girman Allah ba fa laifina ba ne, baka daina min ina ga baka jin tausayi na ne dan Allah.
To laifin waye?
Dan baba.
Dan baba. A wannan sai dai dan mama. Dan baba ba zai taɓa wahal da ni ba wallahi. Wannan dan yar na ban miki shi dan mama ne. Amma ya ba wani dan baba, dan baba ba zai riga wahal da dan baba haka ba.
Ba komai dan Allah, amma ya dan girman Allah ka je ka siyo min fiye wata nan. Irin mai ɗari ɗin nan wanda za ga shi ya hazo hazo ɗin nan a saman shi. Irin shi nake so. Dan Allah ya ka je kantin bakin layi ka siyo.
Sadiya, zala ɗauko min mukullin mota akan dressing mirror ɗakin mu can.
Na?
Thank you.
Ke dai in baki wahal da ni ba ba ki jin daɗi a duniya.
Baba ne nake wahalar da kai ba, ka daina mun shari. Dan baba ne yake wahalar da shi.
Wallahi kyauta. Duk bala'in ki dai wallahi wannan abun sai na cinye wannan jarabawar da Allah ya ɗora mu. Wallahi sai na cinye shi.
Ina son ka ya lafiya. Ina son ka.
Anti da kin daure kin sha ruwa.
Dalla malama ya mana na kwaɗa miki mari. Wannan ai gulma ce, salon yana ci ya yi kwada ya ce ya fasa. Ki zo lokaci ne baki sanya ake ji ba ne, ki kwantar da hankali ki jira lokacin ki, wata kina ki ma ba a sanya ba. Ki faɗa goben ki ba ta nan.
Ni shi zan sha.
Sha.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yaya. Yaya. Yaya.
Menene kuma? Menene?
To ya za a yi ka bar na ɗaki kai ka fito kuma falo ka kwanta?
Kai? Wani irin magana ne wannan? Ke fa kika ce wari nake yi. Ba kya son warin jikina. Na fito na bar miki ɗakin na zo nan. Kuma sai ki biyo ni ki ce min dan me yasa na fito? Me yake damun ki ne?
Na san na faɗa, amma da na ce da na fice ganawa to ba sai ka kwanta a ƙasa ni kwanta a gado ba, kawai sai ka taho falo kuma ka zo ka bar ni a ɗaki.
Da Allah kin ga malama, babu inda zan shiga. Na fara bacci, kar ki dame ni. Ki je ki shiga ki kwanta in ba za ki iya kwanciya a ciki ba. Ke ma ki fito ga kujera nan ki zo ki kwanta. Ni ba zan koma ciki ba, da Allah kar ki ƙara tashi na bacci.
Dan Allah yaya ka taso mu je, ni fa tsoro nake ji, ni ba zan iya kwanciya ni kaɗai a ɗakin ba dan Allah, kuma ni ba zan kwanta a falo ba.
To me ruwana da kina jin tsoro? Ke kika ce in tashi in fita kina jin wari, warin jikina damun ki yake.
Yaya dan Allah ka tashi. Yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai na ciwo yake saboda masifar da yake sana a ciki kwana biyun nan. Wani irin abu ne dan Allah. Na shiga ciki kin ce wari nake na fito. Na zo nan kin zo kin dame ni kin ce ba zan kwanta ban je in bacci. Me yake so da ni ne wai?
Dan Allah ka taso, bacci nake ji, ka taso.
Kauce da Allah mu ci ni.
Ni fa bana jin bacci. Ni fa bana jin bacci. Kai. Yaya. Yaya.
Menene?
Ka tashi.
In tashi miki menene?
Ya abu nake so.
A'a to kin kasa bacci, ki ƙyale ni bacci mana, ba dai ga nan ba tsoro ke ji na shigo ɗakin na zauna. Me kuma na amfani yanzu ki ta tashi na dan Allah, ki kwanta dan Allah bacci zai zo, ki rufe idonki.
Ya idan Allah ka ji abu fa nake so. Ka ji.
Me kike so?
Yaya, biskit nake so.
Bi me?
Biskit.
Biskit. Yanzu saboda Allah in ba neman magana irin naki ba. Eh, ƙarfe 12 dare yanzu a ina kike so in je in samu miki biskit?
Yayi dare bai yi fa sosai ba fa.
A wani kantin za a samu? Wani kantin ne ƙarfe 12 da yanzu ana wahalar kuɗi zai zauna yana jiran mutane su zo? Ina ma aka ga kuɗin? Ina na ga kuɗin da yanzu zan je in sai biskit ɗin? Transfer wai zai jira saboda transfer ya bar shagon sa 12. Kin ga? Dan Allah dan Annabi ki bar ni na ji da abin da nake ji. Ba zai yiwu ƙasan nan na buguna ta gefen nake kina buguna ta gefen nan ba. Wallahi al'azimu kika ci gaba da yi min haka, zan gudu na ban miki gidan nan karakab, zan tattara kayana na gudu na bar gidan nan wallahi.
Ai inna ba za ta baka ka ji ko ina ba.
Ki ci gaba da tunanin inna ba ta banna ba. Ki ci gaba da tunanin inna ba ta banna ba. Wallahi guduwa zan yi in ban miki gidan nan. Shikenan sai kowa ya huta.
Allah ya baka haƙuri.
Ki gani ki ci gaba.
Yaya. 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 To kuma ka tashi ka yi shiru ka dinga magana. Ka ji.
Kin ga? Kin ga? Kin ce ba kya jin bacci. In tashi ba zan yi bacci ba na tashi. To ki banni na ji da abin da yake damuna dan manzon Allah kada ki zo da wani magana ba dole ne sai na yi magana da ke. Ki har ka gaban ki in yi ta. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha
Yaya to kai a zuci mana.
Ai ina yi ne saboda ke. Ki dan kama ko da zikirin nan ne kike yi da wannan surutun da zaki ta yi da zikirin kike kin bani da wataƙila Allah ya dubi ki cikin rahama sai saki ki bacci. Masoyiya, wallahi al'azimu kika ci gaba da yi min wannan abin da kike min ko wallahi zaki tashi wata rana da sassafe tattara kayana na gudu na bar gidan nan.
Ni fa ka san yawa wani mamaki kake bani. Ka fa san duk wani abin da nake ba fa halina ba ne ba fa. Ba ɗaya daga cikin wanda ɗabi'ata na taɓa hana ka bacci tun da muke. Shikenan kuma ba za ka mun uzuri ba, kai ne fa ka jefa ni a wannan masifar. Kuma shikenan sai ka dinga kwanciya kana bacci kana rabuwa da ni. Ko kunya ba ka ji. Kai ta sharɓar bacci ni kuma in kwana a zaune. Haba, ai sai ka dinga taya ni ko da da hira ne. Kuma Allah daga yau duk da ban bacci ba ka daina bacci a gidan nan, na rantse da Allah ko kwana za ka yi kana yi ko kwana kai kana salati ka daina bacci.
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ka daina bacci Allah sai ran da na yi bacci tukunna.
Illallah, la ilaha illallah.
To ya kai a zuci mana.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Da wannan surutun naki gwara ki ta zikirin Annabi, shi yasa gwara ki ta zikiri, shi yasa kika ji na fara. Inda kina da hankali sai ki ɗauka, wataƙila Allah ya dube ki ya sa ki bacci. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.